To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Ubangiji subhanahu wata'ala muke fata ya yi mana gudunmawa cikin dukkan abin da muka sa a gaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada manta dai, idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. A gurguje ina son ɗan yi wani bayani akan abin da ya shafi zancen da ake ta ci gaba da yaɗawa na zancen wato ainihin halaccin carbi ko rashin halaccinsa. Babu shakka ya kamata a ce a matsayinmu na musulmai muna da hankali da wayon da ba sai mun tsaya mun wahalar da kanmu akan wasu abubuwa da yawa ba. Ga kaɗan daga cikin misalan da ya kamata a ce mutane sun fahimta. Idan ba a manta ba, a kwanaki ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala wadda ake cewa Sheikh Isa Ali Pantami ya yi magana akan abin da ya shafi carbi. Ya ce da yana kallon shi a matsayin bida'a ne, amma yanzu ya daina kallon sa a matsayin bida'a, har ya kawo wasu daga cikin malamai wadda suke kallon sa ba a cikin bida'a ba, musamman wasu daga cikin waɗanda 'yan aƙidarsa ne, mabiyansu ne, ma'ana malamansu ne wadda suke kafa dalilai da su. To kaga ma'ana dai ya ciro zancen daga cikin wato ainihin maganganun magabatansu. To babu shakka abin da ya kamata mutane su tsaya su lura da kyau, idan an ce carbi ana nufin kamar wani abu ne wanda ake amfani da shi wajen ƙirga. Shi yasa zaka samu an yi na zamani, an yi na da, wanda har yanzu wasu da shi dai aka fi amfani dai, shi ne wanda ake yi dogo, da kuma wanda aka yi shi na hannu wanda za a ɗan maƙala shi a yatsa, shi ma duka carbi sunansu. Wasu ma har na waya suna amfani da shi. To duka dai sunansa carbi. Meye ma'anarsa? Ana nufin abin ƙirga ne, abin da za ka rinƙa ƙirgawa, kana ƙirgawa, kana ƙirgawa. Misali kana son ka yi salati 1000, misali za ka ce to bari ka yi amfani da carbi, ka san adadi nawa ne a cikin carbi. In ka yi cikin carbi sau kaza, ka san cewa 1000 ka yi. In ka yi cikin carbi sau kaza, ka san cewa dubu kaza ka yi. To wannan sunan shi abin mu'amala. Ba yana nufin cewa in misali kana son kai salati 1000, sai ka tabbatar da cewa za ka iya riƙewa ko baka yi amfani da carbi ba. In ka yi abinka lafiya lau ne, shi ne ma ya fi lada, shi ya fi dacewa da abin da za ka yi da haka da yin hakan. To amma musamman yanzu in ka lura za ka samu akwai masu yin salati miliyan kaza. To misali mutum yana so ya yi miliyan kaza a rana, misali mutum yana so ya yi miliyan 1 ko 2 a rana, in bai yi amfani da carbin ba, ba zai iya yiwuwa masa ya ƙirga ba, sai ya yi amfani da carbin. Kamar misali kai ne za ka yi tafiya a ƙafa ka je waje kaza, ka tafi a mashin ya fi, saboda ka fi sauri, za ka je nan da nan yanzu ka je ka dawo, amma za ka iya zuwa a ƙafa ka je ka dawo. Shi wannan abun sunansa duka buƙatar dai da ake yi ka je. Haka shi ma yin zikirin abin da ake buƙata ka yi. Abin da za ka yi mu'amala wajen ƙirgawan ko rashin ƙirgawan shi ne amfani da hannu ko amfani da kanka ma za ka iya yi da ka kawai ka rinƙa riƙewa, ko kuma ka yi amfani da carbi. Shi abin mu'amala ne. In ka duba kuma abin mu'amala za ka samu cikin komai mukan samu irin wannan, musamman idan mutane suka tsaya suka lura a cikin abubuwa da yawa, za ka samu mukan samu irin waɗannan abubuwan wanda muna mu'amala da su ne, wanda a da ƙila ba da shi ma ake amfani ba, da ƙila saɓaninsa ne ma. Misali ga kaɗan daga ciki, in ba a manta ba, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yi kiran sallah ne da baki. Wannan da bakin da ake yi, me ake buƙata? Ya isa. Shi yasa aka zaɓo me? Aka zaɓo Bilal saboda yana da murya ƙwarai da gaske, in yayi magana ko kuma in yayi kiran sallah za a ji shi sosai. Shi yasa aka yi amfani da shi saboda wajen ɗaga muryarsa da muryarsa da yake da shi wanda yake tafiya nesa. To babu shakka yin amfani da wani abu kuma wadda ka ga aƙalla ba a ƙasara ba, in misali za a ce za a yi amfani da shi irin yadda aka yi amfani da na zamanin Annabi ne, za a ce wannan abun da muka zo muka cimma a yanzu, irin su sifika su waye da muka zo muka gani, ba zamanin manzon Allah ba ya amfani da shi ba. Kaga wannan babi ne na sallah, wadda a babi na sallah yana da kyau cikin shi komai a irin na manzon Allah. To amma fa zamanin manzon Allah ba shi aka yi amfani ba. Irin su sifika, su mic da muke so, amplifier da waye ɗin nan, duka dai kayayyakin da muka san ana amfani da shi wajen gudanar da aiki. Shi meye sunansa? Abin mu'amala ne. Abin mu'amala ne ake amfani da shi don me? Don isar da saƙo. To kaga dan ka yi amfani da wannan amplifier da su waye da su batir da ake sowa a jajjona don zuwa ga isar da saƙon abin da ake so a isar, kaga ba wai wani aibu ba ne, saboda abin mu'amala
Asali abin da ake buƙata menene?
Isar da wannan kiran sallan zuwa ga mutane. To sai aka samu wani abu wanda zai ƙara isarwa fiye da yanda ƙila da inda in misali na buɗe baki na murya ƙila bai wuce ya tafiya daga nan zuwa kilomita 1 ko 2 ba. To in kai ƙila misali zai kai kilomita 4 ko 5 ma. To misali sai na yi amfani da wannan, kaga wannan abun mu'amala ne, amma me ba fa shi aka yi amfani da shi a zamanin manzon Allah ba. In ka kalli yanayin masallatanmu da sauransu, duka kaya ne na me? Na mu'amala da muke sassawa, wadda saɓanin yadda aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan abun ba a sa shi cikin jerin haramun. Duka me ake buƙata? Isar da wannan saƙon.
Saƙon bai samu matsala ba, bai samu tasgaro ba, shine kawai buƙata. Kamar yadda in ka yi amfani da mic ɗinka da speaker ka kai kira sallah, bai sa kiran sallan ya samu tasgaro ko an rage wani abu ko an ƙara wani abu ba. To haka in ka zo za ka yi istighfari, dan ka yi amfani da calbi ko ka yi amfani da wani abin ƙirgawa, bai sa wannan salatin naka da zikirin naka ya samu tasgaro ko ya samu matsala ba. To don haka yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun fahimta, musamman a matsayinmu na musulmai, mu muke da basira da tunani, ba ma buƙatar wasu abubuwa ma sai an zo an wahalar da kai ana ta mana bayani. Ya kamata a ce mu yi amfani da hankalinmu da tunaninmu da nazarinmu wajen tabbatar da wasu abubuwa ba tare da mun wahalar da kai ba. Amma za ka samu ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗi wannan maganar, wato shi Dr. Isa Ali Pantami, ya samu tsangwama daga wajen wasu daga cikin 'yan ƙungiyarsa. Wasu suna ta zagi, wasu suna ta cin mutunci, wasu sun fito suna ta maganganu marasa daɗi a kansa. To kaga duk wannan yana daga cikin rashin fahimtar addinin ma da kansa. In ka fahimci addini, za ka gane cewa akwai abubuwa da yawa wanda yake na mu'amala ne kuma za a yi amfani da shi cikin abin da ya shafi addini. To kaga wannan ba wai wani abu ba ne. Shi ko da yaushe abin da ake dubawa shine shin abin bai ci karo da aya da hadisi ba. Yanzu misali a ce abin ya ci karo da wani abu wanda yake wajibi. Kamar dalilan da suke kafawa shine cewa zamanin Manzon Allah, sai Nana Aisha ta zo tana irga da duwatsu, sai ta ga sai Manzon Allah ya ce mata, in gaya miki. Kuma abin da ya kamata mutane su sani, ya kamata a ce su fahimci cewa a lokacin da a ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamar da shi haramci ne, ya haramta, cewa ya bare gaya mata abin da ya fi zama alheri, abin da ya fi. Kaga wancan da a ce haramci ne, shi ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haramta shi, zai haramta shi ƙarara kuwa. Amma yin amfani da hannu, kowa ya tabbatar da cewa shi ya fi alheri, musamman ga wayanda sun san cewa za su iya yi. Misali za ka yi guda 100 ko 200 ko 150, za ka iya yi misali. To amma ka zo kana so ka yi miliyan 1 ko miliyan 2 misali, ka ga dole kana buƙatar ka yi amfani da wani abu na ƙirgawa. Don me? Don ka riƙe ka je ka yi adadin da ba shi ne kake so ka yi ba, ko ya gaza ko ya wuce. To ka gani, shi ne abin da ya kamata a ce mutane sun fahimta. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu dace. Kada a manta dai, idan yau ka fara zuwa wannan tasha, to yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.